Wannan itacen da ya hau, wannan itacen da ya hau ɗin nan shine rayuwarsa. Wannan ɓera fari da baƙin su ne dare da yini da suke cinye lokacin. Wannan mesan da ya fasa kai ya buɗe baki shine kabari wanda yake jiransa. Wannan zuman da ya sake shine duniya wanda yake cinye mana lokaci. Mun bar duk abin da ya kamata mu concentrating na ibada wa Ubangiji, na lokacin mu mu nemi aiki ko mu yi karatu, na lokacin mu je islamiyya, mu yi sallah kan lokaci, mu rufe jikinmu, mu yi abin da duka wannan mun sake. Kun ga duk sai ya sake, ya manta, ya manta da mesa, ya manta da wannan zakin, ya manta da ɓera fari da bakin nan, sai ya sake baki wa zuma, ya ɗebi karɗayin duniya yana ta sha kawai har kwanakin ya ƙare, kawai sai ya wari gari ya mutu. To haka rayuwar take. Kina zaune wata da loman tuwo a baki, haka zaki ji kwanaki ya ƙare. Idan ban mai da hankali ba, haka zaki zo ki kawai sai ki ji an ce la yanzu ba muke tare da ita yanzu. Shine Bahaushe ya ce yanzu yanzu sai Allah. Baki yadda ba, kina gani kamar wasa ne. Barin yanzu kin ga kin dan fara dan zama budurwa, ko ina ya dan yi walwal a jikinki, ko inan ki fes, kina tafiya sai ki ji kina cewa ai ni aure ba yanzu ba, wallahi aure ba yanzu ba, lokaci ya ƙare.